Yadda na sha faɗa, ni da ɗariƙa ta daga wannan gargadar da tuni ban batta ba. Da tuni ban batta ba. To, jin ko dai mai yin ɗariƙar yana cewa ciko ce a imani, bai ce tushe ba ce. Ma'ana ba za a ce dan baka ɗariƙa baka da imani ba, sai dai in kana yin ta za ta haɓaka maka shi. To in garin haɓaka imanin ta sa ka rigima da Allah fa, wani maka zauna da ɗan ƙaramin imanin ka lafiya da Allah, da garin neman haɓaka imani ku rukumar rigima da mahalicci. Irin halin da ake ciki yanzu, ku duba duk hayaniyar da suke, ba zagin Allah bai dame su ba, cikin minti ɗaya sun wuce gun. Duk wanda zai magana a cikinsu baya wuce minti ɗaya ga sallama Allah, wannan da ashare da aka danna mai. In za su yi magana awa 10, ba za su yi ta minti 10 akan Allah ba. Za su ware awa 9 da minti 50 ko da 55 kawai ya za a kara girman Alhaji Ibrahim. Shi ne abin da yake gabansu. Amma shi Allah an sallame shi a minti 5, ba mushrikai ne kafirai ne, ka gama iya nan. To ka faɗa mushrikai ne kafirai ne ba adadi, amma yau faɗi suke. To kuma sai a sa ma ido, ƙaddar ma baka tare da su, sai a sa ido, kai ka kasa maganin su, wani ya zai maganin su, ka sha gabansa ka ce ba zai ba, kuma ba tare kuke ba. In za ka iya ka yi mu gani a ƙarka tsaye da abin mu ga ya tsaya. In ka kasa mu za mu iya, bari kuma yanzu za mu yi. In za ku iya ku tsayar, in ba za ku iya ba dole mu fito mu tsayar. Amma ba za ce kawai saboda wani mutum da gashi na dubbulin bito da kai ba amsa abu ɗaya na ilimi tabbatacce, abu ɗaya wanda a dalilinsa har ya fi ma ba annabin da ya ba malaman da suka yi wahala suka kafa addinin mu, ba mujahidan da suka zub da jininsu suka shayar da ƙasar da jininsu addinin ya tsira, ba malaman da suka yi bauta suka kirka ilimin suka kafa addinin ya kafu har mutum ya biyo cikin ya zo ƙasar gunsa. Dan ai bai ƙara sa fata kudu ba, bai je Anambra ba, bai je Enugu ba, ya je mana ya kai musu failar can. Me yasa ya tsaya iya inda Shehu Usmanu ya nome ya sa taki, nan ya tsaya yana gayauna? Dan me bai ƙarasa da addinin inda ya tarar babu ba? Duk fairar tasa ta tsaya iya inda Shehu Usmanu ya dabdala, ya yi wahala, ya kafa addinin ya raya. Inda gu ɗaya da shi ya kai addinin a ƙasar kaf, muna tambaya a gaya mana ina ne. To wanda ko su ga wanda suka zama yaransa bai iya jawo su cikin musuluncin ba, a kiristan su ya tadda su, a kiristan su ya tafi ba su. Ko su ga wan yaransa su Kwame Nkrumah bai iya sa su musulunci ba, su Impici bai sa shi a musulunci ba. Ina bakinan ai Allah ana magana Allah ba a maganar kowa. Wannan kuma ƙalubale ne za mu yi a rubuce, za mu yi zancen. Waɗannan tsofaffin su sani yanzu ba da yara da su za mu yi magana, su nemi littattafai kusa da su, magana tana ta wallahi. Za mu tattauna da su sosai, amma za mu kare janabin Allah. Ka tsaya abu ɗaya, duk wannan kurin da ihu da suke da ya yi wannan lamiyar ya ta zagaye-zagayen da me ya ce da London? Wa ma landunan abugi fa ba khayala. Inda abin da suke faɗa gaske ne, yadda ya faɗa kan landunan, yana nufin London, haba ɗaukar ta ko ɗaukar ta hayalan zancen banza. Na je gari kaza, na je gari kaza, ban je London ba saboda garin banza ne. To ya aka rubuta masa tafiya neman magani hannunsu ya mutu a gunsu a garin banza. Iya nan amsa ta fito cewa ya kamata a hankali, ba fa duk abin da ke cikin waƙan nan ke sahihi ba. Kuma za mu biyo waƙoƙin, abubuwan da waƙi ya ƙaryata a waƙoƙin suna da yawa. Ga ubaringin, ina yadda aka bashi aka ce za ta haihu ko ɓari ba ta ba. Ina halittar, ina mun kashe wadda yar cikin sai ba ubaringin ko ɓarin wata ba ta ba. Kowa ya san wannan dukansu. Dan Allah ya nuna musu ƙaryar da'awar da suke da kallon da suke da waƙe-waƙen da suke a mirwaƙu duk ƙarya ne. Ya ba uba ringin ya ce za ta haihu.
Har ta fita daga gidan ba ta ko ɓatan wata ba. Don za mu biyo waƙoƙin, abubuwan da ya faɗa waƙoƙin da ba su tabbata ba suna da yawa. Ba ma ya ce ya lamunce ba, bara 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 ya bara, ko a addu'a ya sa har a waƙarsa yana son tsawon rai shekara daga kar ya mutu ƙasa da 90. Wannan har a waƙe-waƙensa yana ciki, ko kusa da 90 ɗin bai ba. In yana kashe yana yara yawa yake roƙon Allah, habli Allahumma umran 90, Allah ya hana shi ya mutu a 75, me yasa bai ƙara kansa 15 ɗin ba? Sai mun ɗauko waƙe-waƙen kuma za mu bi, za su ga irin abin da ke cikin waƙe-waƙen don mu kare girman Allah, za mu daka su. Kuma maganganu ne za mu yi su na ilimi, Allah ya fito da ku yi addu'a kusa littafi ya fito. An shigo gurin, an zo gun.
Marhaba ni'ima, marhaba ni'ima.
In wani ya jefe da shi an ci, na gaya muku ga abin da za ku yi cikin sassauƙan lokaci ku wuce. Duk wanda ya ce Abdul Jabbar ɗan shi'a ne, ba rigima za ku yi ba, ba rudewa za ku yi ba, ku tambaye shi me ya shi'a a gunsa, shikenan magana na an wuce. In ya faɗa muku abin nan da nake faɗa ku ce shi ne, a wuce gun. In ya faɗa muku wani abu saɓanin wanda nake koyarwa a gun nan, ku ce ya kawo gun. In ya gaza kawo, ku ce to ya gaggauta tuba ko Allah ya min shari'a da shi lahira, shi kenan. Ba shi kenan ba, a wuce gurin. Dan ku ci wahala ku ci. An gaya mun kun yi ƙoƙari, an datso wani karatu da na nasiha kan taɓa sahabbai. Sai dai da aka kawo na ji sai na ga ba a mahallinsa kuka sa shi ba. Na ba a mahallinsa ba ne, dan na yaba muku kun yi iyayen ƙoƙarin ku ne saboda abin da a ganin ku kuke ga taka za a warware. Dalili na cewa ba a mahallinsa kuka sa shi ba, a kyakkyawan zato na ban ji karatun da yawa ba, iya ɗan gun da aka sa ni, amma bayan da ta daga wata tafiya na yi karatun, sakamakon wata tasha da wani yaro gaɓo ya buɗe na zagin sahabbai, kuma zagi shi yake na jahilci, kuma zagi irin zagi na 'yan tasha, kuma baya iya rabewa, bai da imkaniya ta ilimi ta rabe sahabban kirki daga na banza. In ka haɗa sahabbai ka zaga du har Sayyidi Ali ya shiga, sahabi ne shi ma. In ka ce dukan sahabbai ko mafi yawan sahabbai duk 'yan wuta ne, ya za ka yi da sahabin Badar kawai zan kawo a nan, na Badar kawai yadda Hakim ya ruwaito daga Ibn Sirin isnadi sahihi, a Safinu sai da aka she 240 da ‘yan kai. Ya za ka yi da waɗannan? Duk imami suka dafa. Na Badar kawai, na ba Badar nake son ce ba, na bai'a. Eh, na bai'a. Sabon bai'a. Kusan 300 aka kashe, 200 da kusan 50 aka kashe. Na bai'a kawai. Ya za ka yi da waɗannan? Sabon da suka fito na fito da Yazid aka yi harra a Madina ya karkashe su, ya za ka yi da su? Ba sa tare da Mu'awiya. Ƙarfinsu aka fi. Ya za ka yi da su? Wannan shine nasihar da ne. Cewa mu dinga tafiya idan mu buɗe, in muka ce mu yi kuɗin goro kan sabai har imami ya shiga. Duk makamansa yana daga cikin manyan makamansa kasancewarsa sahabi. Shine ni nasihar da ne. Amma yanzu da muke karatun nan an fake a bayan sahabbai, an kace-kace da ma'aiki, ka ɗauko wancan karatun ka ɗora, ai zai zama bai hau gunsa ba. Saboda wasu ba za su gane tsohon karatu ne ka ɗauko ba, za su ɗauka warware maganganun da na yanzu nake ina baya. Yanzu wannan maganganun sadda na warware su na ridda. Ana cewa da annabi kwarto. Yanzu sahabin da ya ruwaito wannan akwai ja da baya kan karo da shi. Oh!
Sai ku ci yasa na ce ba yanzu a dagar da muke muna yaƙi na mu ɓamɓare jabun sahabbai, bai dace a ɗauko nan kalmar da nake magana a wata munasaba a ɗora a yanzu akan wannan yanayi matsayin da muke ciki, wanda wallahi har wahabiyan da yawa sun karyo linzami, sun fahimci famfar memiyar ɓarnar da aka ɗora su akan ta albarkar karatuttukan nan da nake. Kuma kwa sa a juya da linzami a margaya a mai da yaƙi baya, ba a yi haka ba. Kawai sai ku tafa a shafukanku, kun ce ɗan shi'a ne, me ya shi'a gunku? Su dawo da amsa. Idan kun ji ta daidai da koyarwa ta shikenan ku tabbatar ni shine. In ta saba da koyarwa ta ku tabbatar da duniya sun mun kage. Ni yanzu ba wani suna da yake burge ni a addini da kowane adireshi, gaskiya kawai ta ce hanya ta. Dan mun ga ce sunna, in an ce mun dan sunna ne ni ba za ku yi murna. To ga sunnar yanzu irin abubuwan da yake cikin ta. Me ya tsarkin har abin albahari an ce da mutum Ahlus sunna. Yanzu ga hadisan yau zan daɗa fito muku da wasu, amma fa kuna da lokaci zan daɗa fito muku da wasu a littafan sunna. Kuma an ce Ahlus sunna duk wannan ƙazantar na cikin Ahlus sunna din. Haka ni yanzu duk wani suna a guna ni ara ne koma baya. Me gaba na gaskiya, inda gaskiya take kawai ni nan nake. Wannan shine tambihin da nake dan gaba da Allah a kula.